Ɗalibai kan zuwa makaranta, kasuwa har ma da yadda yake taɓa ma'aikata.
Yanayin sanyi yanayi ne wanda yake takura mutane sosai.
Kamun mu samu ɗan samun mun makara, in mun zo nan ɗin ma a dake mu, kuma dukkan akan sanyin ne.
Shi lokacin sanyi yakan jefa mutum cikin wani irin yanayi na kaga sinadarai suna bashi wani irin matsala na ƙwaƙwalwa.
To, daga jifa ka san akwai 'yar matsala. Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama har ma da wasu rahotannin, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Gwamnatin jihar Kano ta alakanta rashin gyaran wasu tituna da rashin sanya su a cikin kasafin kuɗin shekarar 2022 da muke ciki. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, ne ya bayyana kan azantawar sa da Dala FM a safiyar wannan rana ta Laraba. Comrade Muhammad Garba ya ce aikin kilomita 5-5 yana buƙatar bincike kan aiwatar da shi sakamakon yadda wasu titunan suke ƙarƙashin gwamnatin. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana gamsuwarsa da aikin da ƙasar Egypt za su yi na samar da kamfanin sarrafa shinkafa wanda jihar Kano ce za ta fi amfana da aikin a ƙasar nan. Sarkin ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin shugabannin gwamnatin ƙasar Egypt dangane da aikin samar da wani kamfanin samar da shinkafa da za su fara a nan jihar Kano. Al'ummar yankin gidan Goburawa da ke unguwar Tudun Yola a ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano sun koka bisa yadda wani mazaunin unguwar ya bada filinsa aka sanya musu sabis ɗin kamfanin waya a tsakiyar unguwa, wanda suka ce zai cutar da su da iyalansu. Mutanen sun bayyana cewar wayar gari suka yi suka gani an fara aikin sanya sabis ɗin ba tare da sanar da su ba, bayan kuma sun tuntuɓi wasu daga cikin shugabannin yankin suka ce ba su da masaniya. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Kabaransi. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ya kalli yadda wasu iyayen har ma da 'yan mata suke kallon masu zuwa zance wurinsu ko wurin 'ya'yansu zance da ƙananan kaya, daga bakin Hafsat Abdullahi.
Gaskiya sa manyan kaya ya fi, za a fa ganin ka da mutunci. Wannan saƙo ne daga Garzali Gaza Darmanawa. Ni dai ba na sa manyan kaya, amma zan fara sawa saboda wacce nake ƙauna. Saƙo daga Mujahid. Sa ƙananan kaya ba laifi ba ne muddin zuciyarka mai kyau ce. Wannan saƙo ne daga Dogo Sheka. Haba samari, zuwa hira da ƙananan kaya, don Allah a saka manyan kaya. Daga Halifa mai shagon shinkafa Kura. Laifin 'yan mata ne, sai su ce sai dai gaye ko mai azdan. Saƙo daga Abba Gemu 'yar gaya. Ya kamata jama'a su gane saka ƙananan kaya ko manyan kaya ba shine tsoron Allah ba. Saƙo daga Sharif Kamal Dokawa. Sanya ƙananan kaya baya sa a kira mutum da ba na kirki ba. Sako daga Edi na Abbas Bunkure Sabon Fage. Tab, ai saka ƙananan kaya ba laifi ba ne. Sako daga Halifa Umar MK Sharaɗa. Kai samari, rayuwa ba ta da tabbas. Wannan saƙo ne daga Jibrin Yunusa.
Sannu Hafsi. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai kalli wannan yanayin da muke ciki ne, muke kuma ƙara tunkararsa, wato sanyi. Wannan yanayi na sanyi dai lokaci ne da ya kamata a ce kowa na kwance da ƙunƙune cikin bargo a kan gado yana bacci da safe, domin dai da zarar asuba ta yi wata iska ce ta daban mai sanyi take kaɗawa, ka ji ko motsi ba a sanyi, sai neman yadda za a samu ɗan ɗumi. A yi ta bacci kafin a ankara sai lokaci ya wuce, babu abin da aka yi ana nannaɗe a bargo, wanda hakan ka iya janyo 'yan makaranta makara da 'yan kasuwa har ma da ma'aikata a matakai daban-daban. Baya ga kuma ƙazanta da wasu suke yi iri-iri lokacin sanyin. Amma fa duk waɗannan abubuwan wasu na alakanta su da laifin matan na gida, saboda su ne za su tashi su haɗa ruwan wanka da kuma kayan karin safe. Idan kuma 'yan makarantar ne ma, iyaye matan ne za su tashi su shirya su a haɗa kayan abincin makaranta su tafi ɗaukar darasi, sannan kuma a fara aikin gida. Kuma ko ba a ɓangaren gyaran gidan ba ma, shi ma kansa mai gidan wasu na ganin uwar gidan tana da rawar takawa wajen tashin mai gidan nata a kan kari. Amma idan su ma fa suka naɗe ana ta bacci, duk waɗannan abubuwan sai kaga sai a hankali an riga an makara.
Ya sa wakilinmu Adam Abdullahi Indallahi zagayawa cikin al'umma ma'aikata don jin yaya suke shirin da sanyin nan don gudun makara.
Lokaci na sanyi sai haƙuri. Da safe kamar yadda aka saba ana fitowa wajen aiki, kuma ba za a fasa ba. Illa iyaka za a samu canje-canje na yanayin jiki, ko mura ko wani abu, hazo da sauransu. Amma muna ɗaukan matakai, musamman muna sa face mask saboda hazo. Akwai kuma 'yan kaya da muke canja masu ɗan nauyi. Ni dama yanayin sanyi na fi son sama a rayuwata, saboda zafi yana kuntata min.
Yanayin sanyi ana dai daurewa ana fita saboda aiki. Ka san tun da ka ce za ka yi, dole ka je ka yi abin da ya kamata.
Gaskiya a matsayina na ma'aikaciya, yanayin sanyi yanayi ne wanda yake takura mutane sosai gaskiya.
To da yake abin ya shafi har da ɗalibai 'yan makaranta, su ma sun ce suna makara sakamakon yanayin sanyin. A gefe guda kuma ga babban ƙalubalen jiran a Daidaita Sahu a sanyin nan, kuma hakan ba zai hana idan sun makara a hukunta su a makaranta ba.
Gaskiya in mun fito dai daga gida, sanyi yana takura mana, kuma muna shan wahala wajen samun ɗan sahu. Da yake makarantar ta zama wajibi, yasa muke daurewa muke zuwa.
Abin da yake takuran ni, muna ƙoƙarin yadda za mu zo makaranta da wuri, ga rashin abin hawa, amma kuma in muka zo ana tunanin ko ba ma son zuwa da wuri ne, sai a ringa duka haka. Kuma ka san duka lokacin sanyi yana takura wa mutane, musamman mata yanzu.
Sanyi yana takura mana, kuma musamman ma gurin tahowa. Dan sahu ba ɗaukan mu suke ba, akan suna ganin kaman ba ma biyan su. Kamun mu samu dan sahun mun makara, in mun zo nan din ma a dake mu, kuma dukkan akan sanyin ne.
Wayyo, haka za ku haƙura, babu komai, wata rana sai labari, haka kowa ya bi har ya samu nasara, kuka gansu a matakan da suke yanzu, Allah da ya ba mu sa'a baki ɗaya. Su ma a ɓangaren 'yan kasuwan sun ce, gaskiya fa ana samun jinkirin fita, musamman ma idan sanyi ya sanyi, sai a ji kamar kar a tashi. Kwastomomi masu zuwa siyayya ma a lokacin wasu kasa zuwa kasuwar suke yi, ko sun fita da wuri ma sai sun tsaya jira.
Gaskiya yanayin sanyi yana ba da wata gudunmawa, kasuwancin namu yakan yi ƙasa, saboda mutane suna da wata al'ada, duk yayin da aka ji sanyi mutane da dama sukan shiga gida da wuri, to musamman mu masu sana'ar dare.
Idan sanyi ya shigo bana iya fitowa da wuri, in na fito da wurin ma kuma customers ɗin da suke zuwa suke sayan kaya a gurin mu su ma za ga ba su fito ba. To kai samu ma ba fitowa da wuri saboda yanayin sanyin. Wata ran ma kuma mutum ba ma zai tashi da wurin ba, balle ma ya fito shi ma.
A tab idan ai babban magana ce ka ɗebo inda nake fuskanta lokacin sanyi, tashin sallah asuba. Ni kasuwa ta nakan fita kamar 11 ne gaskiya. To a wannan lokacin sanyi sai kaga ta kai ni har ƙarfe 2:30.
To ba ta taɓa matsalar 'yan kasuwa suke fitowa ma masu siyayya?
Masu siyayya da mu da muke sayarwa dukkan mu tana taɓa mu wannan lokaci na sanyi.
To duk abin ɗaya ne dai kun ji, kowane rukuni sun ce sanyin na makarar da su, to anya ba za a ɗaga ƙafa a ba da hutu ba, ko a ƙara lokacin fita aiki idan mun bar yanayin sanyin a koma yadda ake da? Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam da ke jami'ar Bayero a nan Kano, ya ce, takura da ƙwaƙwalwa take yi a lokacin sanyi na daga cikin dalilan da kan sanya mutane suka kasa yin abubuwan da ya kamata su yi.
Shi lokacin sanyi yakan jefa mutum cikin wani irin yanayi na kaga sinadarai na kwakwalwarsa suna bashi wani irin wrong communication ko suna sparking ta inda zaka ga an samu matsala na ƙwaƙwalwa. Saboda haka duk mutumin da yake da wasu komatsai ko kuma yake da wata matsala a kansa ko kuma kwakwalwarsa, to a lokacin sanyi yana da kyau ya je ga likitansa a bashi magunguna saboda a ci gaba da tautasarsa, a tabbatar da cewa an samar da wasu sinadarai da za su taimaka, wato wannan sinadaran da ya rasa su a kan shi, magunguna da zai sha ko supplement ɗin da zai sha za su yi kwabarin wannan deficiency din. Saboda haka lokacin sanyi an fi samun matsala na ƙwaƙwalwa fiye da lokacin zafi.
To duba da cewar wasu na alakanta wasu daga cikin waɗannan abubuwan ga matan da suke cikin gida, domin kuwa su ne babban jigon makara ko kuma rashinta a lokacin sanyi. Inda azantawar su da jakadiyar su da Maimuna Nasir Ahali, matan auren sun haɗa baki sun kare kansu, saboda sun ce su fa gaskiya suna ma tashi da wuri su shirya, wasu ma sun ce tun dare suke tanajin ruwan zafin da za a amfani da shi gobe.
Ni ba da yar aiki, ni kaɗai nake aiki na. Dama idan ka tashi kai sallah asuba, ai abin da ya kamata ka fara yi, ka shirya yara zuwa makaranta. Masu wayan suna dan yin abin da ya kamata, kai kuma kana dan gyare gyaren gida. Kana haka zaka hada kuma kayan kari. Kana hadawa suna shirya makaranta, baban su zai tashi yayi wanka, shi ma ya kari ya kai yara makaranta.
Ni in ne sallah asuba ma ba koma nake ba. Zan tashi yara su yi alwala su sallah, mai shirin makaranta i tashi i shirin. Waɗannan ƙananu su kaɗai zan gyara ƙwaya biyu in garin Allah iwaye.
Kina da mai taimaka miki ko kuma ke ke yin aikin da kanki?
Ina da 'yan taimako na, suna da yawa, ba ɗaya ba ba biyu ba. A ni gaskiya ni sanyi ya dame ni ne bai dame ni ba, in na tashi in dai abin da na san zan yi zan tashi na yi kayana, ba ni da matsalarsa.
To.
To yanzu dai gashi matan sun kare kansu, kun gani kamar sun sani sun haɗa baki gaba ɗayansu. To yanzu kenan wa za a mayarwa da laifin, tunda dai babu ruwan iyayenmu mata. To amma dai wata likitan yara da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano, a zantawar su da jakadiyar su da Nafisa Ahmad, ta baiwa iyaye mata shawarar su kula da yaran nasu a wannan yanayi, cikin wani salo mai kama da in ana da kyau sai a ƙara da wanka.
Yara suna iya shiga cikin yanayi iri-iri a cikin lokacin sanyin nan, balle ma ta hanyar numfashi. Yara suna iya kamuwa da cutan upper respiratory tract infection kamar su mura ɗin nan, yawanci in an duba ya fi kama su a lokacin sanyi, da kuma su sinusitis, pharyngitis, ga su nan dai suna da yawa su cutan upper respiratory tract infection ɗin. Wasu kuma suna iya zuwa da lower respiratory tract infection kamar pneumonia. Yara yana da kyau lokacin sanyin nan a daina barin su gaskiya suna shan ruwan sanyi sosai ko wasu kankara haka ko kuma kwanciya da fanka haka, duk zai iya sa musu mura. Don haka iyaye matan mu su yi ƙoƙari su hana yaran su.
To, iyaye mata, gashi dai an baku shawara, da fatan kuma kun ɗauka za ku yi amfani da shi. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995, muna dakon ku. A nan kuma babbar kotun jiha a nan Kano ta sanya gobe Alhamis don ci gaba da sauraron shaida a kunshin tuhumar da gwamnatin jiha take yi wa wani ɗan ƙasar China, Mr. Geng. Gwamnatin jiha ta gurfanar da Mr. Geng ne bisa zargin kisan kai. Kunshin tuhumar da ake wa Mr. Geng ya bayyana cewar ana zargin shi da laifin kashe wata matashiya mai suna Ummu Kulsum, wanda aka fi sani da Ummita. Sai dai ɗan Canan ya musanta zargin. A zaman kotun na yau an fara sauraron shaida, inda mai gabatar da ƙara kwamishinan shari'a Barista Musa Abdullahi ya kirawo Asiya Sani a matsayin shaidar masu ƙara na farko. Asiya, wadda ƙanwace ga marigayiyar, ta bayyana wa kotu cewa a ranar 16 ga watan Satumba na wannan shekarar da misalin ƙarfe 9 na dare, Mr. Geng ya zo yana buga musu ƙyauren ƙofar gida. Daga nan mahaifiyarsu Fatima Zubairu ta buɗe gidan. Asiya ta bayyana wa kotu yadda wancan mutum ya yi amfani da wuƙa ya hallaka yayarta Ummu Kulsum. Yayin da yake yi wa Asiya tambayoyi, lauyan da yake kare ɗan canan, Barista Muhammad ɗan Azumi, ya tambayi Asiya cewa ko tana da masaniyar cewa wanda ake tuhumar ya kashe kuɗi sama da naira miliyan 117 don ya samu auren marigayiyar, a nan ne Asiya ta ce ita fa bata sani ba. Barista ɗan Azumi ya tambayi Asiya ko tana da masaniyar cewar duk sati sai ɗan Cana ya ba wa marigayiyar naira 100,000, a nan ma ta ce ita fa ina bata san da hakan ba. Ya kuma tambaye ta batun sarƙoƙi na daham da ɗan canan ya saya wa ‘'yar uwar tata na sama da naira miliyan 3, a nan ma ta bayyana cewar ita fa ba ta da masaniya har yanzu. Kotun ƙarƙashin jagorancin Sanusi Ado Ma'aji ta sanya ranar 17 da 18 ga wannan watan don ci gaba da sauraron ƙarar, kamar yadda wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail ya rawaito mana. To Allah ya kyauta ya kuma kai mu wannan lokaci. A nan ma dai wata kotu a nan Kano ta sanya ranar 29 ga watan nan da muke ciki domin wani magidanci ya gurfana a gabanta sakamakon gaza sauke nauyin 'ya'yansa da kotu ta yi hukunci a kai. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Mutumin mai suna Aminu Muhammad Danju an yi ƙararsa ne a kotun shari'ar musulunci da ke zamanta unguwar Kurna kan cewar ya tsaya tsayin daka wajen ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yansa guda biyu, wadda tsohuwar matarsa mai suna Maryam Garba ta haifa masa. Sun dai shigar da ƙaran ne ta hannun lauyansu Barista Sale Idris Bello, bayan kuma zama daban-daban. Daga bisani dai an yanke hukunci kan cewar zai ringa bada naira 21,000 duk wata. Sai dai fa hukuncin bai masa daɗi ba, ya ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotun shari'ar musulunci, amma ta ɗaukaka ƙara ita kuma ta rage kuɗin zuwa naira 18,000. Nan ma fa abin bai masa daɗi ba, ya ƙara ɗagawa zuwa babbar kotun ɗaukaka ƙara, wacce alƙalin alƙalai na Kano yakan jagoranta a mafi yawancin lokaci, inda a nan ne su kuma suka yi gyara, suka sake dawo da hukuncin kotun ƙasa na naira 21,000. An kuma zartar da wannan hukunci ne shekaru 3 da suka gabata, wato dai tun a watan 2 na shekarar 2019, kuma tun da aka zartar da hukuncin bai biya komai ba har sai da a watan 2 na wannan shekara ta 2022 masu ƙarar suka nemi da a kamo shi, ‘yan sanda kuma suka daƙumo shi. A nan ne aka tattara kuɗi, aka shaida masa cewar Yanzu dai abin da ake bin sa naira 756,000 bayan sauran kayan sabulai da na more rayuwa da na al'amuran yau da kullum irin su hoda da jagira da sauransu. Kotun kuma ta ce kasancewar kuɗin na da yawa ya biya sau uku. Amma tun daga wancan lokaci sau ɗaya ya biya, gashi kuma watanni 7 sun ƙaru duk da dai ya biya kuɗin watanni 4. Kan haka ne suka sake garzayawa kotun domin ta sa shi ya sauke haƙƙin da ke kansa. Bayan kuma tsayawa a gaban kotun ne, kotun ta sanya waccan rana ta 29 ga wannan wata da muke ciki don ci gaba domin ya sake gurfana a ɗora daga inda aka tsaya. Shi ko wani mutum mai suna Bello Adamu Sardauna, mazaunin layin Akarami mai hula da ke Kurna, gurfana ya yi a kotun shari'ar Musulunci da ke PRP kwana 4, ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, bisa tuhumar zamba cikin aminci da cin amana da kuma salwantar da dukiya. Tun da fari dai wani mai suna Abubakar Ibrahim mazaunin Kwaciri shine ya ƙararsa kan cewar ya bashi siminti guda 120 da kuma rodi wanda kuɗinsu ya kai naira 4,660,000, amma ya hana shi kuɗin. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotu wanda ya fito da kasashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa ƙunshin tuhumar da ake masa sai ya amsa. Bayan amsawar tasa ne Abidin ɗin ya roƙo da a hukunta shi. Kotun dai ta hukunta shi da ɗaurin shekara 1 ko zaɓin naira 30,000 a laifin farko, a laifi na biyu kuwa ta ɗaure shi wata 6 ko zaɓin naira 15,000, na uku kuma wata 3 ko zaɓin taron naira 7,500, sannan kuma ta ce ya biya ramko na naira 4,660,000 ɗin. Kasancewar bai sauke kuɗin ba, hakan ta sa jami'in gidan ajiya da gyaran hali da ke kotu Abba Aliyu Abdullahi Kabara ya ta sake zuwa sabon musgunin da kotun ta masa a gidan ajiya da gyaran hali. Allah kyauta ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijan arziki. A nan kuma hukumar bunƙasa ilimi da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 16 ga watan Nuwamba kowace shekara domin tunawa da masu haƙuri. Wakiliyarmu Salma Hamisu Musa ta yi duba kan wannan rana tare da haɗa rahoto a kai.
Tunda ana magana akan haƙuri wanda har hukumar bunƙasa ilimi da al'adu ta UNESCO ta sanya rana akan mahimmancin haƙuri, ya sanya muka bazama cikin al'umma muka ji hanzarinsu akan haƙurin.
A yanzu ma ni ina cikin wani kunci na rayuwa kuma na yi haƙuri da shi, wanda zuciya ta su kamar cin mutunci na da aka yi wanda zan iya rama, amma magana ta gaskiya kuma na yi haƙuri a kan shi.
Wallahi an ci zarafi na, na yi wata tafiya ina neman halak, aka ce na tafi da bazawari na, mun yi abubuwa da shi sharri aka yi min. Na ce zan ɗauki hukunci in kai ƙara, aka rinka bani haƙuri ga ƙawaye na, nayi kuka, nayi kuka na barwa Allah. Har yanzu abin wata 2 kenan yana damuna, amma nayi haƙuri na barwa Allah.
Abin da aka yi min na ɓacin rai, ni dai shara aka yi min, aka ce ina kidnapping, kuma alhali ni ban san ma ya ake yin sa ba, aka ɓata min suna ake labari a gari. Na ce zan ɗau mataki, aka ce in yi haƙuri in bawa Allah, kuma na bawa Allah.
Tun da dai haƙuri na ɗaya daga cikin halayyar ɗan adam, muka ji ta bakin Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero, me haƙuri yake haifarwa a cikin al'umma.
Zai wahala ka ga mutumin da yake furta abin da yake damun shi ko kuma mutumin da yake fitowa ya yi magana akan abin da ya dame shi ba tare da ya riƙe ba, zai wahala ka ga ya yi riko, ya riƙe wani abu a ran shi har ya dame shi. To wannan kana iya auna cewa wannan mutum ne mai haƙuri.
Musulunci dai ya yi wa mai haƙuri babban tanadi a ranar ƙarshe, ta bakin Malam Naziru Dattiya Sayadi.
Dukkanin mutumin da aka yi masa laifi wanda zai iya ramawa, kuma ba zai iya ramawa ba dai aka yi masa sai ya haƙura, to wannan yana daga cikin al'amari wanda yake da mai girma a wurin Ubangiji, kuma Allah zai ɗaukaka darajarsa. Ita kuma wannan ilimin azmil umur ita ce wacce take magana akan mutumin da aka yi masa abu zai iya ramawa amma sai ya haƙura ya yafe. Allah tabaraka ta'ala yana son masu yafiya, masu afuwa, masu haƙuri. Sannan kuma asabaru inda sadamatul ula, lokacin da mutum aka ɓata masa ya tunzura ya shiga cikin wani yanayi wanda zai iya yin ramuwa, ƙarshen ta ma ya rama fiye da abin da aka yi masa, sai ya yi haƙuri. Allah tabaraka wa ta'ala yana son wannan.
Masu yin magana dai na cewa mai haƙuri shi yakan dafa dutse har ya sha romansa. Taken bikin ranar na bana shine yin haƙuri da juna da rashin tayar da hankali don a zauna tare a kuma fahimci juna a tsakanin mabambantan addini da kuma ra'ayoyi. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu Maman Sabra. To amma sai dai mun yi mata wata tambaya Ko me yasa masu haƙuri suka samu wannan dama Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta ta ware musu rana, su kuma 'yan ina da masifa aka ƙyale su ba a kula da su ba balantane a ware musu rana?
Kamar ina zaune ina nazarin rayuwa ko tunanin wani abu, sai mutum ya zo ya dame ni da yawan magana, to wannan yakan ɓata min rai har ya sa ni in rinka maganganu na ɓacin rai. Eh, zan iya kwatanta, zan iya ce maka mutum dalla malam me haka, ina zaune abubuwa sun mun yawa, ni ma zaka zo ka dame ni.
Misali idan mutum irin ya wani abu, zan iya ta dala ta malama kin ga gaba a ci gaba da tafiya daga can ai can kara ƙara yin masifa. Wani san lokacin ma bana son na faɗa abin, sai dai lokacin wani sa'in idan na zauna zan fuskanci kawai dai na faɗa mutum magana da bata mai daɗi ba.
To time wani lokacin ina sakawa kaina abubuwa suna mun yawa ne. To duk yayin da yake a cikin wata pressure kana mun magana zan iya maka masifa.
Shin zaka iya kwatanta mana yadda kake masifar?
Kawai in kai magana kawai in karɓi da me lafiya me ne maka.
Yanzu kuma sai jakadiyar Suda Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata, mun ji dalilan da suke sa dutse yake mutuwa. A wannan mako kuma, za mu ji ko shekaru nawa dutse yake yi kafin ya mutu, tare da masanin ƙasa da yanayi Sabi'u Sa'adu Kiru, malami a makarantar share fagen shiga jami'a ta Tudun Wada, wato CAS.
Ya danganta, domin idan muka koma geologic time zaki ga ana shekara miliyan kaza da ta wuce wannan dutsen yana kaza, kala dutse kaza ne, shekara 100,000 kaza da ta wuce. Saboda haka wannan geologic time daban da shi yanayin lifespan din da muke ciki a yanzu daban. Yanzu in kika duba in da dutsen yana zaman zaman sa, gidaje ma sun tarar da su, wancan ya je ya fasa. In a zahirance in barin sa aka yi naturally zai shekara 100,000.
Dutse.
Yau da gobe mu kuma mun zo mun dame shi. Kullun dan adam a yanzu in kika kalla daga lokacin da muka taso ka yanzu, kullun canza yanayin yadda environment din mu yake miki. In da misali an ce geologic time na dutse kaza zai iya kaiwa shekara 100,000 kaza, a yanzu yadda mu kuma muka dame shi to bai zama na sami irin wannan shekarun ba.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
An gaida na. Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu, har ma da Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku kuma ya tace shirin. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.